Wata kisa mai ban sha'awa, babu laifi mu dan karasa da ita. Akwai wani mawaki wanda yake mai ta'annati a cikin tarihin musulunci, ana ce mishi Abu Nawas. Mawaki ne wanda ya rayu a zamanin daular Abbasiya, yana da tarka-tarka ba ya kaɗan ba. Bayan rasuwarsa, kamar da al-Imamu Ibn Abi Dunya ya ruwaito a littafin Athabatu Indal Mamat, bayan rasuwarsa akwai wani abokinsa, sai mafarki ya gan shi a ainihin mafarki, sai ya ce masa, yaya Allah ya yi da kai? Sai ya ce, Allah ya gafarta mini saboda wata waƙa da na rubuta ran da zan rasu, tana nan a ƙarƙashin filona. Sai wannan bawan Allah da gari ya waye, sai ya tafi gidan wannan mamaci, ya je gun iyalansa, ya ce, na yi mafarki na ga mai gidanku, kun ji kun ji yadda muka yi da shi, a duba mini ƙarƙashin filansa ko akwai wannan saƙon da gaske. Ana dubawa sai ga wannan takarda, a cikinta an rubuta waɗannan baitoci, faɗinsa, ya rabbi in azumat dhunubi kathratan falaqad alimtu bi anna afwaka azam. Yana cewa, ya Allah, na san cewa zunubaina suna da yawa, na yi tarka-tarka ba 'yar kaɗan ba, amma kuma na sani cewa ya Allah, ahuwarka ta fi ƙarfin zunubaina. In kana la yarjuka illa muhsinu faman alladhi yad'u wa yarjul mujrimu. Ya Allah, in aka ce mutanen kirki ne kawai suke sarar rahamarka, to mu mutanen banza masu laifi ya zamu yi kenan? Ya Allah, mu ma mutanen banza muna son rahamarka. Ad'uka rabbi kama amarta tadarruan. Yace, ya Allah, ina roƙonka kamar yadda ka umarni ka ce wa ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya. Ina roƙonka ya Allah, fa idza radatta yadi faman za yarhamu. Ya Allah, in ka mai da hannuna ka ƙi min gafara, to wa zai mu in ba kai ba? Mali ilaika wasilatun illa raja. Yace na san ban da wani aikin a zo a gani da na yi in ban da tsaba sa rai da fatan alheri, wa jamilu afwika, da kuma kyakkyawa ahuwarka da na sani ya Allah. Thumma inni muslimu, kuma dai ko mun bala'i dai Allah, ni ma musulmi ne, Allah ya gafarta mu. To da wannan waƙar sai aka yi mafarki ga Allah ya gafarta mishi. Mafarki ne fa, amma ba wai wata mas'ala ce abin nan ba. Amma kaga wannan ya kama da hadisin mutumin nan, yana cikin Bukhari da Muslim, wanda ya ce in na mutu a ƙona ni a shekar da ƙasa da toka gaba ɗaya. Bayan da aka ƙona shi aka shekar, Allah ya sa aka haɗa mai shi aka aji. Allah ya ce, me yasa kai wannan? Ya ce, saboda tsabaragen tsoron azabarka ya Allah. Allah ya ce, to ku shaida mala'iku na gafarta mai. Da haka duk girman zunubin ka, abinda ake so ka yadda ka yi zunubin, ka tuba, ka nemi gafara Allah, ka gyara. In dai kana raye kana jin wannan magana, to baka makara ba. Allah ya gafarta mana.